Da ya babu wannan cikakkiyar nasara. Wannan nasara da aka samu ba ta ɗan takarar sanata da aka zaɓa ba, Alhaji Kira Aliyu Bilbis, ba ta Honorable Kabiru Mai Palace ba ne. Wannan nasara Allah ce, Allah ne ya ba al'ummar jihar Zamfara wannan nasara domin addu'o'in da suka yi ta yi na neman sauƙi da neman maslaha na irin matsalolin da suka fuskanta na cewa babu tsaro, babu hanyoyi. Yanzu haka cikin azumi babu ruwan sha. Idan ka lura gidan ruwa, idan ka je zaka cikin mutane suna ta faɗa kokowar ruwa, babu su, babu kiwon lafiya, kasuwanci ya taɓarɓare, karatun 'ya'yanmu ya lalace. Al'ummar jihar Zamfara suka yi magana da murya ɗaya, suka ce sun gaji da wannan gwamnati mara amfani. Don haka suka fito kwansu da gwamnati, suka yi zaɓe, suka tura wannan gwamnati, suka ce kowa da kowa kamar yadda Allah ya haɗa su wuri guda, to duka sun yi watsi da su, Allah ya gaba da wannan shara.
Wannan nasara ta zo muku da mamaki?
Ba ta zo da mamaki ba, saboda mu da 'yan jihar Zamfara ne, kuma mun san matsatsi da matsalar al'ummar jihar Zamfara suke fama a kanta. Don haka mun sani al'ummar jihar Zamfara suna shirye ne su tabbatar da cewa sun canza wannan gwamnati domin su samu sauƙi, su samu sa'ida. Kuma alhamdulillahi, ga azumi na wahala azumi, ga shi ana ta sayan ƙuri'u da 5,000, 10,000, amma Allah cikin iko shi mutane suka jajirce, suka nuna cewa sun gaji da wannan ɗanyen gwamnati. Don haka suke so su kawo gwamnati da za su kawo musu maslaha, kuma suka zaɓe ta.
Mun shaidi abubuwan da suka faru bayan sanar da sakamakon zaɓen gwamna. Wani kira za ka yi ga mabiya?
To, abin da kira na ga mabiyanmu, su sani cewa wannan nasara da aka samu daga Allah ne, kuma Allah ɗaya ke iya ba da wannan nasara kamar yadda babu ita. An ce bamu da gwamnati, an ce bamu da ƙarfi, an ce bamu da mutane, an ce bamu da kowa, amma Allah ya nuna shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma lokacin da ya so. Don haka ina kira ga magoya bayan mu, don Allah su ɗauki wannan al'amari su mai da shi ga Allah, a je masallatai a yi ta addu'a, ana godiya ga Allah subhanahu wataala. Kada a taɓa kowa, kada a taɓa dukiyar kowa, kada a yi faɗa da kowa, kada a ci mutuncin kowa. Ba al'adar 'yan jam'iyyar PDP ba ne cin mutuncin mutane. Ba magana wai magana tantancewa, su ne 'yan waccan bakar jam'iyyar, su ne ke da burin su tantance mutane, kuma Allah ya san mu manufarsu, ya hana musu mulkin. To mutum da Allah ya bamu, godiya ya kamata mu yi ma Allah, ba wai a je a ci mutuncin kowa ba. Gane cewa wannan nasara fa daga Allah ne ta zo. Don haka abin da ya kamata su yi su ne su zo su haɗa kai tare da mu a yi tafiya. Tafiyar nan ta ci gaba al'ummar jihar Zamfara ne, ba ta ɗaiɗaikun mutane da suka ci mu zaɓe ba ne. Al'ummar jihar Zamfara muke so mu gina, mu ga cewa sun samu sauƙi, sun samu sa'ida. Saboda haka su zo mu haɗa kai a yi tafiya tare domin ci gaban jihar mu ta Zamfara, insha Allah.
Kamar yadda muka sani, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya bamu rayuwa muka witnessing wannan zaɓe da aka gudanar jiya domin ƙirƙire zaɓen da aka fara watan da ya gabata. Muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara godiya ga su mutanen da suka fito suka yi wannan zaɓe, kuma muna godiya ga jami'an tsaro da media houses da kuma 'yan social media, because waɗannan mutane sun taka rawar gani sosai na ganin cewa an ba talakawa abin da ya kamata a basu. Kuma ita hukumar INEC ta yi iyakacin ƙoƙarinta, ta yi abin da ya kamata, ta tsaya a tsakiya, bata goyi bayan kowa ba, ta goyi bayan abin da ke gaskiya.
Kira ga magoya baya.
Kira ga magoya baya shine su kasance masu bin doka da oda, kada a ci mutuncin kowa. Allah ya ba mu nasara, mu koma gefe mu ci gaba da yin shugabannin mu addu'a. Inda za su yi kurakurai, Allah ya ba su ikon gyara wannan kurakurai su zama gaskiya, su gyaru zuwa ga al'umma. Kuma mai addu'a Allah ya ba su ikon juyowa su kalli talaka su masu adalci. Kowa ya san irin gudunmuwar da wani Kabiru Ahmadu Mai Palace sai bada. So ina mai ba mutanen Gusau tabbaci da cewa a wannan karon za mu lunka, za mu lunka, kuma za mu shiga wuraren da ba mu shiga ba, za mu shiga mu duba, za mu shiga Gusau, kuma za mu shiga Tsafe. Duk inda ya kamata mu yi abin da ya kamata da izinin Allah za mu yi, domin shekara 4 da za su sake dawowa a sake fitowa kuma a muna abin da ya kamata irin wannan. Allah ya saka mana kowa da alheri. Kira ga waɗanda ba su samu nasara ba, ita nasara daga Allah ce. Idan baka samu ba, 2019 an yi irin wannan, muka rungumi kaddara, aka je kotu, Allah ya bamu. Sai ina kira ga waɗanda ba su yi nasara ba, ba magana faɗa ba ne ko cin mutunci, su rungumi kaddara, ba su san abin da Allah ya musu ya zaɓa. Amma wannan abu da Allah ya bada, Allah ya bada shi inda ya kamata kuma inda ya kamata yake. Don haka su yi mu baya, su goya mu da baya domin ciyar da jihar Zamfara gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.